Saƙon da muke son mu isar, wanda wannan saƙon saƙo ne kusan zuwa ga mutane guda biyu: 'yan kwamitin tantance malamai waɗanda za su je su yi wa'azi ga mahajjata aikin hajji a Saudiya, sai shi karan kansa mai girma gwamna. Na farko, Najeriya musulmanta sun yadda da Alkur'ani, sun yadda da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yadda da fiƙihun a magabata. Shekara da shekaru haka ake tafiya a wajen maganar aikin hajji. To amma akwai wasu mutane daga ciki waɗanda suke da'awar Ƙur'ani zalla. 'Yan Ƙur'ani zalla ɗin nan ba su yarda da hadisan manzan Allah ba. Asalan ma su nema hadisan manzan Allah izgili da iskanci. Hakanan su nema fiƙihun addini izgili da iskanci. Mun yadda, ni da kai mun yadda da Alƙur'ani. To sai mu dawo a cikin Alƙur'ani mu gano menene aikin haji, me ake ce ma aikin haji. Na farko dai, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Haka ne? Allah shine ya farlanta ma bayinsa yin aikin hajji. Alƙur'ani, idan muka dubi Suratul Baƙara, a cikin ayoyin da suka yi magana akan aikin hajji, Alƙur'ani ya kawo mana cewa Allah ya farlanta aikin hajji ga mutane. Sannan Alƙur'ani ya faɗi mana ashhurul ma'lumat, ashhuru ma'lumat, watannin aikin hajji sanannu ne. Amma kakaf tun daga Fatiha har zuwa Nasi, ba inda Allah ya ambata mana watan da ake harama da aikin hajji. In ka sani, ka gaya mana. In kun sani, ku faɗa mana. In kana da wanda ya sani, don girman Allah ka je ka tambaye shi a cikin Alkur'ani ina ne inda Allah ya ambaci watannin da ake harama da aikin hajji. Alkur'ani ya gaya mana akwai wasu watanni waɗanda suke masu alfarma guda huɗu. Idan muka dawo, ina za mu gano watannin da ake fara harama da aikin hajji? Idan wanda ya ce shi Ƙur'ani kaɗai ya yarda da shi ya ce ma ga wani wata da ake aikin haji, ake harama da aikin haji, sai ka ce mishi ya kawo ma. In ya kawo ma wani wata, sai ka ce ƙarya kake, ra'ayin kanka ne, ba Alƙur'ani ba ne. Wannan assignment ne gare ku. Na ɗaya kenan. Na biyu, Alƙur'ani ya ambata mana yin ɗawafi. Abin da ya sa ba za mu kawo ayoyin ba a gurguje, wannan dan aje a tambayi waɗanda suka sani. Alƙur'ani ya kawo mana yin ɗawafi ga aikin hajji, amma ina ne ake fara ɗawafi? Guda nawa ne ake yi? Alƙur'ani bai faɗa mana ba, bai gaya mana ba ina ne ake fara ɗawafi a haram, a Ka'aba, guda nawa ake yi. Alƙur'ani bai faɗa mana ba. Alƙur'ani ya faɗi mana Safa da Marwa, inna Safa wal Marwata min sha'irallah. To ina ne ake fara sa'ayi? Sa'ayin nan, in ka ce Allah ya fara ambatan Safa, to mun yarda. To guda nawa ake yi? Alƙur'ani bai gaya mana ba. Ya ce mana ga su. Alƙur'ani ya gaya mana tsayuwar Arafat, afidu min haisu afadar nas. To in kun taho daga Arafa, Alƙur'ani bai ambata mana Mazdalifa ba, ba inda Alƙur'ani ya ambaci Mazdalifa, sai dai ya ce mana Mash'arul Haram. Kuma kwana ake tsayawa ake, me ake, sai dai Allah ya ambata mana ku ta ambatan Allah a nan Mash'arul Haram, amma bai ambata mana Mazdalifa ba. Alƙur'ani ya gaya mana jifa, amma bai gaya mana adadin ko nawa ba ne. Ya kai mai girma gwamna, Ta sanya 'yan kwamiti na tantance malamai da za su je su yi wa'azi, su karantar da mutane ga aikin hajji. To waɗanda ba su yarda da adadin ɗawafi ba, ba su yarda da zaman Muzdalifa ba, ba su yarda da ainihin abin gannan ba, abin gannan watannin da ake harama da aikin hajji ba. Don mi, mai girma gwamna, za ka sanya mana irin waɗannan mutane a Katsina da ke da musulman da suka yadda da fiƙihu, suka yadda da hadisan manzon Allah?